Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca bayan dawowar Sarki Aminu Ado jihar Kano, inda Sarki Aminu Ado ya sauka a gidan sarautar Sarkin Kano da ke Nasarawa, a yayin da shi kuma sabon sarki wanda gwamnatin jihar Kano ta naɗa, Sunusi Lamiɗo Sunusi, tuni ya riga ya tare a gidan sarki, ainihin babban gidan sarki na masarautar jihar Kano. A yanzu haka Sarki Aminu Ado yanzu haka ya saki wani muhimmin saƙo ga al'ummar jihar Kano bayan isarsa masarautar Kano da ke Nasarawa. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin saƙon da shi Sarki Aminu Ado ya saki. A yanzu haka dai za mu iya cewa a jihar Kano a yanzu haka sarki biyu ne, ga Aminu Ado a birnin Kano, ga kuma Sarki Sunusi a birnin Kano. Dukkaninsu sarakuna ne, kuma kowa yana sa ran cewa shi ne babban sarki ne, asalin sarki, sarki mai cikakken 'yanci a jihar Kano. Amma kada mu cika ku da surutu, bara mu bar ku da Sarki Aminu Ado a ji saƙon da ya bayar. A yi sauraro da kallo lafiya.
Shine Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah kuma ya ba mu shugabanni masu adalci.
Amin.
Masu kwatanta adalci.
Ran sarki ne.
Wannan muna da yaƙinin za ku kwatanta adalci. Adalci ko shine abu gaskiya akan dukkan abin da ya taso.
Ran sarki ne.
Ba kawai mu ba, al'umma baki ɗaya. Da haka muna kira ga al'umma su kwantar da hankalinsu. Muna tabbatar musu za a yi tafiyar nan bisa adalci. Duka kuma abin da shari'a ta ce, dukkanin mu zaman shari'a muke, babu wanda ya fi ƙarfin shari'a.
Ran sarki ne.
Da shari'a ta faɗa za mu bi ta in Allah ya yarda, kamar yadda kuke bayani kuma a kanta kuke. Kuma muna godewa dukkan al'umma da suka nuna concern ɗinsu akan yadda abubuwa suke tafiya. Muna fata kamar yadda na faɗa, da hujja za a tafiya ba da rashin hujja ba. Muna godewa dukkan waɗanda muke tare da su a wannan waje. Muna yi wa kanmu fatan alhairi, kuma za mu ci gaba da addu'a da samun zaman lafiya a cikin tsakanin al'ummarmu da ƙasarmu baki ɗaya.
Ran sarki ne.
Allah ya kare mutuncinmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Iyayenmu da malumanmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sarki Aminu Ado kenan a yayin da ya aika muhimmin saƙo zuwa ga al'ummar jihar Kano da ma al'ummar ƙasa gaba ɗaya akan abin da yake faruwa. An ji yacce Sarki Aminu Ado ya lallashi al'umma, ya ce lallai su kwantar da hankali, in Allah ya yarda komai zai zo da sauƙi kuma komai zai warware, tare da addu'ar da ya ce Allah Ubangiji ya ba da lafiya da zama lafiya ga al'ummar jihar Kano. Sannan kuma an ji yacce ya ba da yayi bayani cewa za a ci gaba da ba da shawarwari da yin maganganu wanda ya dace don ci gaban al'ummar jihar Kano. To Allah Ubangiji duk wanda yake mafi muhimmanci wanda zai zama babban alheri ga al'ummar jihar Kano tsakanin Sarki Aminu Ado Bayero da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, Allah ka tabbatar da shi. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a jihar Kano da ma ƙasar Najeriya baki ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.